Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To fa, yadda wasan kwaikwayon Gidan Badamasi zango na uku ya ɗauki sabon salo. Sai dai a cewar mai bada umarnin shirin, wato Falalu Ya Ɗaure, tabbas wannan zango zai bambanta da sauran na baya domin akwai jarumai sabbin fuska gami da ƙarin barkwanci fiye da na baya. Da aka yi masa tambaya a wata kafar yaɗa labarai kan cewar kowanne irin tabbacin ingancin shirin zai bayar a wannan zango na uku? Da fari dai ƙwafa ya fara yi kana ya haɗa da murmushi sannan ya ce Hausawa sun ce yaban kai jahilci, amma ai Juma'ar da ba ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, domin kuwa iya zango biyun da muka yi a baya ya isa ya gaskata zance na. Ko da aka yi wa mai bada umarnin tambaya kan cewar ko yaya alaka take tsakaninsa da masoyansa, sai mai bada umarnin ya ci gaba da cewa a gaskiya nakan kasance mai matuƙar farin ciki mara misaltuwa da irin yadda masoya ke nuna mini soyayya da kulawa, wanda hakan yana matuƙar ƙara mini ƙwarin gwiwa. A ƙarshe mai bada umarnin ya yi fatan alkhairi ga masoyansa sannan ya ce, ku ci gaba da kallon wasan kwaikwayon Gidan Badamasi domin nishaɗantuwa tare da ɗaukan izina kan saƙon da ke ƙunshi a cikin shirin. Na gode.